To shine Sayyidina Umar sai ya bashi labarin abin da ya faru. To kaga Abdullahi bin Abbas baya gurin, amma Anas shi yana gurin, saboda yadda hadisin nan ya taho, shi da kansa ya faɗa, ya ce ina ɗakin. To sai ga Sayyidina Umar ya shigo. Da Sayyidina Umar ya shigo, ya ga irin shimfiɗar da annabi yake kwance a kanta, har ma ainihin gadon ya yi masa alama a gefen jikinsa. Sai ya fashe da kuka. Da ya fashe da kuka, faƙala lahun nabiyu, sai annabi ya ce masa, ma yubki ka fulan, ma yubki ka ya Umar, me yasa ka kuka? Wato annabi yana tambayar sai da Umar, ma yubki ka ya Umar, me yasa ka kuka? Ƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, amma wallahi ma abki ya Rasulallah. Sayyidina Umar ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa yake kuka. Allah akuna a'lamu, babu abin da yasa face ni na fi sani, annaka akramu alallah, na fi kowa sani, duk duniya babu wanda ya kai ka daraja a wajen Allah. In ji Sayyidina Umar, kuma gaskiya ne. Sayyidina Umar ya ce abin da ya sa na fashe da kuka saboda ni na fi kowa sani a duk duniya babu wanda ya fi ka daraja a wajen Allah. Daraja ka a wajen Allah min Kisra wa Kaisara, darajar ka ta fi ta sarkin Farisa kuma ta fi ta sarkin Rum. Waɗannan su ne manyan sarakunan duniya a lokacin. Martabar ka ta fi ta sarkin Farisa da sarkin Rum. Fahuma ya isani, ga sunan suna taɓarna, shine ya isani. Kalma ta al'aifu ita ce al'ifsadu, al'ifsad min al-fasadi. Ya isani fi ma ya isani, suna taɓarna a irin ɓarnar da suke yi, saboda ɓarna irin na masu mulki ya wuce ai bayani, kai ka sani. Wanda har yanzu ina an ce maka mutum mai mulki ne, matuƙar ba wai tsoron Allah ne yake tare da shi ba, ɓarnarsa ba ta misaltuwa. Shi ne sai na Umar ce ga irin ɓarnar da suke yi mina duniya, a wannan duniyar, shagalta da suka yi da jin daɗi. Wa anta ya Rasulallah, kuma kai manzon Allah, bil makanin ladhi ara, na san darajarka, sannan ga irin wannan gurin da nake gani kake kwance, in ji sai na Umar. Wato sai na Umar yana nuna ya kamata a ce an samu wani katon bene da kayan jin daɗi da walwala, annabi yana, saboda annabi ya fi kowa daraja. To sai ga manzon Allah yana kwance a kan ƙaraga ta katako, ko shimfiɗa babu. Anas ya ce mayafi ne ma kaɗai yake kan wannan gadon, annabi yana kwance a kai. Wannan yasa sai na Umar yake ya rusa da kuka. Yaya a ce annabi da ya fi kowa daraja sannan ya kwanta a irin wannan guri? Faƙalar nabi, sai annabi ya ce masa, annabi ya mashi tambaya, amma tarba ya Umar, yanzu kai Umar baka yarda ba, an takuna lahumud duniya, duniya ta kasance gare su, walana al'akhira, mu kuma lahira ta kasance gare mu? Kaga tambaya kawai annabi ya masa, saboda duk daɗin duniya akwai ranar da zaka batta. In baka samu daɗin lahira ba, wancan daɗi na duniya banza ne, saboda ya riga ya wuce. To sai annabi ya zaɓi lahira ba duniya ba. Kuma duk mai karanta Alƙur'ani ya sani, ba ma annabi ba, mu kanmu masoya annabi, Allah ya zaɓa mana lahira akan duniya. Bal tu'siruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ai kwadaitarwa yake mana, kuna fifita rayuwar duniya amma lahira ta fi alkhairi, ta fi tabbata. Kaga yana kwadaitar da mu ne, duk da cewar duniyar ba laifi ba ne saboda ka more ta in dai baka saba ma Allah ba. Qultu, shine sai na Umar ya ce, qultu, sai na ce, bala ya Rasulullah, haka ne ya Rasulullah, lahira ta fi mana duniya. Kala, sai manzon Allah ya ce, fa innahu kadhalika, to haka din ne. Manzon Allah ya ce to ai haka din ne. Shi yasa manzon Allah bai zaɓi duniyar ba.
In ka lura, su kansu matan annabi sai da Allah ya ce ma annabi ka kira su ka ba su zaɓi, in za su iya wannan zama da rayuwar da ka zaɓa to sai a zauna, in sun zaɓi duniya kuma sai ka sake su. Hadisin yana al-Musnad da littafin al-Imam Abu Ya'la, yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6362. حدثنا عبد الله بن يزيد.